Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barka da wannan lokacin, fatan kuna lafiya. Ya kuma ƙoƙari game da koyon Larabci. To, Allah ya taimaka. To, yau ga mu ga darasin da ke cewa a asibiti, wato da Larabci fil mustashfa. To, abin farko shine lafiya, ita ce afiya. Cuta marad, hutu raha, mara lafiya shine marid, ciwon kai suda, gudawa ishal, amai istifrag, haɓo ru'af, x-ray ashi'a siniya. Sai kuma akwai ciwon suga shine maradu sukkari, hawan jini kuma shine daqtu damin murtafi, cututtukan ƙoda kuma amradul kula, ƙwaya habba, doguwar ƙwaya kamar wannan da kuke gani ita ce kapsula, magani shine dawa, allura kamar wannan da kuke gani ita ce huqna. Sai kuma akwai jini shine dam, anemia rashin jini kenan shine faqri dam, sickle cell anemia wannan ita kuma kala ce ta rashin jini, kamar kusan yawanci kuna da 'yan sikila, to shine sickle cell anemia ake kiranta da Larabci faqru damin minjali. Sai kuma zubar jini shine nazif, zazzaɓi ko masassara shine humma, aiki ko in ce operation ita ce amaliya, kariya wiqaya, rauni jurh, ambulance ita ce sayyaratu is'af. Sannan kuma akwai test ko in ce gwajin da ake wa mara lafiya, su ne ake kira da fuhusat. Results ko in ce sakamakon su wannan gwajin da aka yi ko in ce test ɗin da aka yi, su ne ake kira da nata'ij. ICU, Intensive Care Unit, ita ce wahdatul inaya al-murakkaza. Wani wajajen kuma za ku ga rubuta wahdatul inaya al-mukathafa, duk dai ita ce ICU. Sai kuma gawa ita ce jutha.